Nan fa wai Malam Mudi ango. Kai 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 kai. Ai ranan ma ne ranan ma wayannan tufafin ma dole a canza su. Dole ma ya sa manya manyan kaya ai. Malam Mudi ango. A shirin sami sona. Kun tsami. Amarya! Ai ni ne ango ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun tsami.
What?
Eh, wata. Ayo ba sai kwanan wata ko nawa ba ne ai. A da farko dai bari miki bayanin kaina. Ni ne Malam Mudi. Wato ko shugaban yan kwadugon nan garin rankatakaf nan garin da ni ake takama inda akai yan dako ne. Ba wani wanda yake takama da shi kashi inda ina kusa. Kuma dama na daɗe ina jima. In nemi yadda nake so a rahe ga Ubangiji haɗa da ke kwantsami.
Malam Mudi kake ko waye? Ka sa idonka a cikin nawa.
Yan nasa yau kallon soyayya za a kira da nake gani ana yi a fim.
Kai, kana ji na ko?
Ina ji ki.
Ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka. Ka san yadda ake yankan rago?
In dai rago ne, ina da wani shirgime mai rago, shekara na 2 ina kiwo na ragon da ashe daman da ke ne na wannan kiwo ragon. Ai in dai rago shine sadakinki haka sana ma zan je yanzu gida a kamo shi a kawo shi insha Allah.
To wallahi na rantse maka da Allah, ka tabbata duk ranar da ka aure ni sai na yi maka yankan rago, ni ce ajalinka.
Inda ya kan rago ne zaki ma an dai na mallake ki ne ai babu komai ai. Ni dai damuwar da mallake ki kwantsami.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai ya faru sirrina ne.
Na gama yarinyar nan kaga mun ji a matsayatan mun dawa masu kuɗi.
Wallahi a wai to kai kana ganin mai kuɗi ya kamata ashe ya zauna nan?
Kai ka kaɓa wajen ka zauna ka kwantar da hankalinka. Allah kuwa.
To dan kakkaɓe min mana.
Kai zan danne kar tafi ba. Zan danne kar tafi ba ganin ga kanan ka falawaya.
Kai ma kuɗi gare ka kenan.
Samu waje ka zauna.
In ɗaya samu in fake.
Ina gaya ma.
To ya za yanzu dubun nan 10 ɗan hito da ita a raba ko?
Saboda me? Kai ka cika hanzari. Ka cika hanzari na gaya ma. Ka bari kuɗin nan da suke hannunka yanzu mu san menene za mu yi da su tukun.
Wayan ga kuɗi na launi na are maka na su, wayan ga kuma kyauta an ka ba mu.
Mu fara tunanin dai ya za a yi, ka san kai ka cika hanzari ne. Kuɗin da aka ba mu mujajarin shine
an ka dai ban. Ai ni an ka ce za a ba, ai kai ba ciwo wata yawa kai in ta ba kuɗi ba ka dawa da su.
Okay, ita ta faɗi ma ko?
Eh.
Okay, to shikenan.
A ta haka nan dai.
To shikenan
ba. Ka ban dubu ta bai in kana ban. Ni wallahi ina iya gaba da kai har jikoki da hankali na wurin.
Akan kuɗi?
Yi wallah.
A wallahi baka yi ba.
Ko ai ba no.
Kai kai zo nan.
A mi?
Wai na zaka ne wai?
Taimako zani.
Wani taimako? A ka san an ce in baka san gari ba ka saurari da
Allah wani gari har ko ba ya kaya ne. Ba ya kaya ne mina yaƙin Allah. Yau suka ka ta amana dan yaro ko dan kaga da dan cito. Dan Allah. Dan Allah dan annabi ka yahe min wallahi inna ta ni ɗaya ta haihuwa. Wallahi ta
Amma kai bako ne a nan ko?
Ni ma haukaci ma nake wallahi na haukace ba ma wai bako nake.
Ba ni kawai.
Waya.
Kuɗi. Ba ni.
Da Allah da Allah ɓarawo ka dubi girma Allah ka bari ita da 500.
Ko malam.
Don Allah 500. A ya
500.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya la ilaha illallah. Kai ka kira.
Kai kai kai. Ah. Abokina.
Mudi nawa.
Khalifa Khalifa Khalifa.
Wai kai ma in tambaye ka ma.
Eh?
Ni na lura gaba ɗaya kwana biyu ne sai cikin annashuwa da farin ciki kake, ka shiga nan ka fita nan, kawai gaba ɗaya cikin wani farin ciki kake.
Ba dole ka ga in murmushi ba in yi dariya ba. Wata kwan tsame miyar budurwa aka ba na ga maka.
Wallahi ka bani wata ƴar bazawarar dariya.
Na me?
A haka ɗinka da kai, wa zai ɗauko wata budurwa ya baka fuska da furfura?
To Allah yadda Allah ai mai yanda ya so ne ai. Ya ga ɗan shekara 170 ya aure ɗan shekara 9. Ko bakin ciki yake yi ne?
To a ina yarinyar take?
Mahaukaci mahaukaci ne ni in ga ma inda take kaje kamar waf. Ka bige ni? Ni kaga ma tafiya ta nan ma. A.
Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne ya ba zan ɓoye.
Hello, Kabir.
Hello, Ruki. Ya na ji muryarki ta canza ne? Lafiya kuwa?
Ba dole ka ji muryana ta canza ba.
Ok, to faɗa min me ya faru?
Kabir, kana ina? Ina son ganin ka.
Ayya, wallahi kin ga daɗi ko ya aiko ni ya zaka ina Hadeja. Ina gaban gidan mutumin da ya aiko ni. Zan karɓi sako. To amma kafin nan in na ba ƙofar gidan sai in kira ki a waya ko?
A'a, maganan ba ta waya ba ne, Kabir. Ka dai bari gobe in ka dawo ma yi magana.
A'a, no, kin gane? Wani ki gaya min mana.
A'a, ka bari goben dai.
Dole sai gobe? To shikenan, bari ina zo dan sai mu magana ko?
Hangina soyayya ce, tunanina soyayya ce, lafazina soyayya ce.
19 na arziki da aka ma, ni ma dole in saka da alheri. A? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Musa. Ina kwanan mu?
Lafiya, Mudi.
A tashi lafiya.
Me wannan kuma?
Abin arziki ne, ka san aka saka ma da alheri kuma aka saka da alheri. Yar gwamnati ce.
Mudi.
Na'am.
Ba wai mun baka yarinyar nan ba ne don ka dinga mana irin waɗannan abubuwan. Mun baka ita ne don kai ka dace da ita. Kuma mun baka ita ne tsakani da Allah.
Godiya nake.
Da Allah kada aka sake kawo irin wannan.
Insha Allah ma haka ma ba zai ƙara faruwa ba.
Ka je waje, za ta zo ta same ka.
To shikenan.
Rukayya! Rukayya! Ke Rukayya! Ki je waje. Mijinki ya zo. Ki je ku gaisa.
Amarya, amarya, amarya. Amarya ba kyan laifi. Ko da kin kashe ango ne yayi. A a a a wannan kallon soyayya haka? Kwantsami. Kai, sai kika yi sa'a kuma yau ban zo da mashin din ba. Saboda na kai mashin din gyara. Ban an so ta ba. Kin ga wannan mashin ya ishe mu zirga zirga gaba ki ɗaya a cikin garin nan. Duk inda ke so in je in kai ki. Ai sunan mashin na shawuya. Kai, ka san in daɗi ya daɗi har kukan daɗi ake yi. Ni ma haji ka tuna min lokacin da na girba dawa ta. Da na auna awo na ga na samu awo 20, ai ba so ta na fashe da kuka ba ai. Darling, darling. Sweetie, sweetie. A'a. Wala kikan kashe ni. Kikan buga cikin zuciyata. Ko da ga na tafi a haka inna billahi lazi ji nake kamar ɗan shekara 19 17. Darling, tafiya kika yi? Cikin jin daɗi ne. Kai.
Na shiga uku. Wai mafarki nake yi ko kuma gaske ne? Ni? ‘Yar boko? Mai burin zama likita? Amma a shigo min da wata magana daban, maganan ma kuma ta aure? Auren ma? Da wani banza wawa mahaukaci? Wallahi ba a isa ba. Babu wanda ya isa ya hana ni cika burina. Amma Allah ya dawo da ke bi lafiya. In ga shi ma da me ya zo. Ruhi nake, ‘yar boko, mai son zama likita. Wallahi, wallahi, babu wanda ya isa ya hana ni zama likita.
Ni wallahi ban ma san ina na zan sa kaina ba. Gaban za gaban za wai 50,000 ta tafi ga iska. Ɗan yaro wanda bai wuce ma in sa shi ga aljihu wai shi an shaimin kuɗi ba yau dan ɗaya ya riƙe makami. Ina ma zan ganin sarauta ni in jiya za mu yi da dubun nan 10 ni ko 2,000 shaban. In samu ko masa hajjiya ta ni in ci. Gaskiya dai ɗan farau ne ga mai kyauta ne. Allah wallahi shi mun baka isa gare.
Dama wannan yana kasan ya ce baya nan, zan yi maganin shi.
Ni ina ma zan ga sarauta. Hello.
Hello? Baby, kana ina?
Ai yanzu ina Los Angeles. Wallahi muna America, ke gane? Da yake ke san ni ban cika son zama Najeriya ba. Muna can kuma daga nan zan dai wuce London. Daga kuma London zan je US.
Barkanka.
Umma, dan Allah, dan Annabi ki roƙi min baba Umma, ki sa baki a cikin wannan al'amarin Umma.
Au, ke da wasa kika ɗauki magana? Duk magana da ake miki ɗauke shi da wasa ne ke?
Umma, yanzu zaki goyi bayan aura min mahaukaci?
Mutumin da yake fita ya nemi na kanshi shine mahaukaci a gurinki?
Umma, dakata.
Rukayya, mahaifinki ya baki dama. Ki fito da wanda kike so, wanda kike ƙauna. Amma da yake ke ga kiga kamar ki Rukayya, kin yi buris da al'amarin, kin yi banza da mutane. Ai ni wallahi tallahi ƙara ya ma ya aura miki mudin. Ƙara ya aura miki mudin. Eh? Kun ke kamar baki sanni ba. Ka ji maganar banza. Ai ni malam ya burge ni, ni Allah ya sa ma kar ya sauko, ya aura miki mudin muga ta tsiya.
Hello, Kebi, ka dawo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me yasa baba zai haka?
Wallahi sallahi Kebi. Ni kaina tunani na ya kasa bani. Na rasa me yasa abba na yayi haka. Dan Allah, dan Annabi Kebi, ka taimaki rayuwata, ka taimake ni.
Ruki, ba sai ki roƙe ni ba. Ista mara ya zama dole in taimaka miki. Amma yanzu me yake so?
Kebi, kai ne ka faɗa min cewa da hakan ta taso kana da yadda za a yi.
Haka ne. Amma kiya ta ɓangaren ki muke tsara?
Abin da na tsara shi ne. Kawai ina so ka turo iyayenka gidanmu.
Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin Sirrin Kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani ƙasaitaccen shiri Mai dukuna-dukuna da tinja-tinja da ambaliyan tsantsan tsagwaron kauciya da zilliya game da turka-turka mai suna Fatima da Safwan.
Fatima da Safwan.
Fatima, bari in je, na makara wallahi.
Kai kawai bari ka tafi, bari ka tafi, baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida?
Ina son ki.
Kin ga namiji? Ki dinga ja mishi aji. Idan ya miki magana, kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama, sai kuma sai ki bi hagu.
What?
Mijina ne fa.
Ni ma mijina ne.
Na ce miki ki taka mijina. Safwan, Safwan, ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban ki haƙuri ba?
Dalla malam dakata, ba da kai nake yi.
Kai, gidan uban waye ne a garin nan?
Ka gani ko har 'yan mashin ma sun san halinka.
Dakata, kai kai kai.
Inda yake musu abubuwan kamar wani nawa ba.
In dai akan mata, wallahi kowa ya san matsala.
Ya faɗa wa tarkon shaiɗan, ya bi son zuciyarsa, a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki, idan ka je kasuwa ana sai da shi.
Fatima, ba ki da hankali ne?
Na fi maka haukaciya hauka.
Haba.
Jala ya min shiru, munafikin banza, munafikin yofi, kai ba abokin ƙwarai ba ne.
Shiga tsaka mai wuya.
Fatima da Safwan. Mashiryin shirin Osi Madobi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni ƙaramin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu.
Ba ka ake lura ba?
Ke? Idan ba ki tashi kin fita min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Osi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedian. To yanzu haka ina nan ina ƙoƙarin tallata muku wani channel na comedy mai suna Malam Mai Yasin TV. Yawa. Malam Mai Yasin TV channel ne da ake abubuwan da ya danganci nishaɗi, barkwanci kenan, comedy yawa. Za ka kalla cikin ka yayi dariya da ciwon har sai yayi ciwon kai. Cikin ka kenan zai ciwon kai. Nagode. Ku je ku danna musu subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki bidiyon za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Mun gode, mun gode. Malam Mai Yasin TV.
Sirrin Kyau Season 3 Episode 21, Sirrin Kyau Sabon Fuska.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Sunana Amina Abdullahi, wacce kuka fi sani da Amina Buzuwa. Muna sanar da ku wannan shahararren fim mashahuri wanda kun san shi kuma duniya ta san shi. Wato Sirrin Kyau. To mun shirya, mun kuma tsaya mun dage, za mu kawo muku Sirrin Kyau Sabuwar Fuska episode 21 insha Allah nan ba daɗewa ba.
To assalamu alaikum jama'a. Ga bisa comment ɗin mutane da muka yi, muka sanar da su cewa su faɗi mana ya suke ganin a ci gaba da Sirrin Kyau koko. To a bisa comment mun samu comment 6,400 wanda suka yi magana, amma kusan mutum 6,100 sun ce a ci gaba da Sirrin Kyau. Kusan mutum 300 ne suka ce a kada a ci gaba. To ga tunda aka ce majority carry the vote, mafi akasarin wanda suka amince a ci gaba, to mun yanke hukunci akan cewa Sirrin Kyau za mu ci gaba da shi sirrin a matsayin Sirrin Kyau Sabuwar Fuska season 3 episode 21 insha Allah. Wannan mun riga mun Mun ajiye. A yanzu haka marubucinmu, shahararren marubucin nan da a yanzu haka kaf arewa babu irin shi, yawwa, ko in ce kaf arewacin Najeriya ko kuma kaf ma Najeriya babu shahararren marubuci irin shi, wato Jamil Nafsu. Bai tsaya a rubutu ba, sannan kuma darekta ne, shahararren darekta ne wanda ya fi da yawan darektoci. Yawwa, shi ne zai rubuta wannan episode 21 din zuwa har, sannan kuma shi ne zai yi director din fim din. Muna gode mai, ku tafa mai.